الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shugabannin working committee, sauran shugabannin jam'iyya, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina 2023, Abdulkarim Dauda, da tawagarsa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kafin in ce komai, duk da zan yi magana a baya, yau muka samu bakunci na biyu a jerin gwanan waɗanda suke gwada takara ko sha'awar takarar gwamna a siyasar mu ta 2023. Yau mun samu bakuncin tsohon AIG na 'yan sanda, ɗan asalin garin Daura, AIG Abdulkarim Dauda. Muna maka barka da zuwa ofishin jam'iyyar APC. Kafin mu ce komai, za mu ba shugaban jam'iyya na jiha dama domin ya bayanin maraba da baki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi. A tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da alayensa da sahabbansa ga baki ɗaya. A godiya ta tabbata ga Allah wanda cikin ikonsa ya ba mu ikon taruwa a yau a wannan guri mai albarka don karɓar ziyara ta gogaggen ɗan siyasa, ɗan takara na gwamna a zaɓe na 2023, AIG Abdulkarim Dauda. A jam'iyyar APC tana maraba da zuwanka tare da kai da jama'arka, kuma in Allah ya yarda za ka same mu a mutane masu adalci wanda za mu iyakar ƙoƙarinmu mu kwatanta adalci da gaskiya ga dukkan 'yan takarkarinmu da suka zo. A yau zuwan Abdulkarim Dauda shi ne na biyu ga 'yan takarkari wanda suka samu damar halartar wannan ofishi na jam'iyya. Duk da akwai waɗanda suke alkawari za su zo, muka ce su ɗan bamu dama sai mun gama flag off this convention. Amma shi dai ne na biyu wanda ya mutunta jam'iyya, ya kalli mutuncinta, ya ce bari ya kawo ziyara don ya gabatar da takararsa, kowa ya san shi a jam'iyyance cewa ya fito takarar nan. Muna ma maraba, muna ma sannu da zuwa, ko muna ma fatan alkhairi. Da haka yanzu a gurguje za mu ba shi baƙonmu a dama ya faɗi abin da ya zo da shi kuma ya gabatar da kansa ga shugabannin jam'iyya.
Mai girma chairman na All Progressive Congress da sakataren shi da members na Executive Council nashi, manyan baki, mai ɗaki na, magoya bayana, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. Ina matuƙar godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da aka bani in zo in kaddamar da kaina yau a gare ku na ƙudurin ina niyyar zai contesting ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a 2023 a ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu mai albarka, mai girma, wadda mu da mu aka kafa ta. Shi yasa na kawo kaina yau in gabatar da ku shugabanni na APC na jihar Katsina, in ba ku takardata na ƙudurin shiga takarar gwamna jihar Katsina a 2023, Allah ya yarda. Abin da ya kawo nan kuma, na gode muku ƙwarai, saboda a cikin ƙurarren lokaci da na gaya muku Kuka bani izini in zo yau, to wannan ma ba ƙaramin godiya ba ce ba. An karrama ni ƙwarai da gaske. Na gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri. Ga takarda ta na neman tsayawa takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar mun tamu mai adalci, APC. Zan miƙa wa ciyaman ita. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. APC, APC, APC! To, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, wanda ya kaddara mu saduwa a wannan wuri mai albarka. Kamar yadda kowa ya ji, shugaban jam'iyya ya yi jawabi, kuma mai neman shiga takara ta gwamna Abdulkarim Dauda shi ma ya yi jawabi. To, abin da nake so in tabbatar ma da duk wanda ke nan, jam'iyyar APC da ake mata tururuwa, kowa ya ga yadda muka je convention, an ga yadda muka yi taro a Kankiya. Ba komai ba ne ya sa ake tururuwa cikinta sai jagoranci da ta samu nagartacce. Sanin kowa ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da gwamna dattijo adili wanda ya san ya kamata kuma mulki mai hangen nesa. Kuma alhamdulillahi, lokaci ne Allah ya kawo. Ina tunanin kila a sashen Daura Emirates, mu dai a sanin mu a siyasa da aka fito, kai ne ka fara fitowa neman wannan kujera. Tsawon lokacin da aka zanna, ɗan takarar shugaban ƙasa ya fito 2002 da 3, ya ƙara maimaita 2017, ya ƙara maimaita 2007, afuwan, da 11, sai a lokacin ne Allah ya ba da sa'a a 2015. To yanzu lokacin shi ya taho, kai kuma gashi daga gidan kai ma ka fito neman gwamna. To babban abin da ke da kwai a nan wurin shine, duk wanda ya fito nima, to akwai abubuwa uku a gaban shi. Abu na farko, ya addu'a. Na biyu, ya fito ya nima da gaske. Na uku, ya ba Allah zaɓi, kuma abin da Allah ya zaɓa mishi ya yarda. Jam'iyyar APC ƙarƙashin shugabancin mu, kamar yadda kuka gani, tun da aka taho sai dai 'yan kurakurai. So muna tabbatar muku don Allah ya raya mu nan da 'yan kwanaki kaɗan, tun da yau saura kwana 61 kwata-kwata a rufe primary election. So muna tabbatar muku da in Allah ya so yadda za mu bar kowa ya fito ya gwada fasaha da basira da farin jini a cikin mutane. Kuma za mu yi bakin ƙoƙarinmu in Allah ya da mu samu jam'iyyar nan zaman lafiya, ta yadda duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba damar, to sauran 'yan takarkari za su yi mishi mubaya'a a taho duka gaba ɗaya. Abin da muke buƙata, jam'iyyar APC ta nasara a zaɓe mai zuwa. So muna tabbatar maka da in Allah ya so ya yarda, ka ci gaba da neman mutane, lokaci bai kure maka ba. Insha Allahu, in lokaci yayi, in Allah ya sa kun samu maslaha 'yan takarkari, haka muke so. In ba a samu ba, za a je a gwada sikeli da izinin Allah. Muna fatan Allah ya mamu zaɓin abin da ya fi zama alkhairi, abin da Allah shi yake so kuma da shi. Da wannan muka zo ƙarshen wannan zama tamu mai albarka. Mu nema duk wanda ya zo nan, tun daga 'yan jarida, jami'an tsaro, da shi ɗan takara mai neman takarar 23 da uwan da mai ɗakin shi, fatan Allah subhanahu wata'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.